Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu. Mai suna Zahra kashi na 30. Wanda marubuciya Fadila Wan ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Mai suna Duniyar Hausa mun nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Da farko Zahra ta ƙi, amma ganin yana ce ta haƙura ya dinga mata girki. Abin mamaki kuwa tana bala'in jin daɗin kalolin abincin da yake dafa mata. Sosai girkin Muhammad yake yi ma Zahra daɗi, a cewar ta ma nashi ya fi nata daɗi. A yanzu haka tana ta kallon shi yayin da suke ta hira, kamar kullum kuwa labarin Mustapha ne. Jine ta ce, amma wai yaya tun yana yaro ne baya son cin abinci? Muhammad yana murmushi ya ce gaskiya tun da Musti ya taso baya da cin abinci sosai. Da girman shi ma fa ko lokuta da dama sai momi ta sa shi a gaba. Ta ce kuma baya ciwo? Ai idan mutum baya cin abinci yadda ya kamata, ai ina ga yana yin ciwo. Gani ta yi ya fashe da dariya yayin da ya juyo ya ce, bari in baki wani labari, lokacin da muke yara ina tunanin Musti yana ƙaramin aji 3 na sakandare ya kwanta rashin lafiya, daɗi ya kira likita har gida. Ya zo ya duba shi saboda ya ƙi bari a kai shi asibiti. Kin san haka yana tsoron allura har yanzu ma da girman shi. Zaira ta zaro idanuwa tana dariya yayin da ta ce kina ganin kamar wasa ne ko? Yana dariya ya ce bayan likita ya gama duba shi ya ce akwai alamun olsa, don haka ya kamata a dinga kula da yanayin cin abincin shi don kar ta shige shi. To a magungunan akwai allurai na kwana 3 a ranar da ƙyar ya tsaya likitan ya yi mishi. So kafin ya tafi sai ya alkawarin turo nurse wadda za ta zo ta yi mishi sauran. Yana kallon Zahra yana dariya ya ce kin san me ya yi ma nurse ɗin? Da ta zo yi mishi allurar kuwa? Zahra wacce take ta kwasar dariya tun kafin ta ji abin da ya yi ta ce gaya min. Ya ce muna ɗakin momi ta shigo da ita akan ta yi mishi allura. Bayan momi ta fita ne nas ɗin ta gama jan allurar sai ta ce mishi ya gyara don ta yi mishi. Ni dai ban ankara ba na ga Musti ya ƙwace allurar ya riƙe hannunta da ƙarfi shi ya tsira mata. Ni kam ihu kawai na ji, baiwar Allah gaba ɗaya ta yi firizin ta kasa motsi, domin kuwa ta sani sarai idan ta motsa allurar tana iya karye mata a hannu. Sosai Zahra ta dinga kwasar dariya har da dafa ciki yayin da ya ci gaba da faɗin. Bayan ya juye mata ruwan allura a jikinta ne ya ce mata ba dai allurar ulcer ba, ga ta nan na yi miki, sai ki je ki ta cin abinci fiye da yadda kike ci ɗan kar ta kama ki masu bakin cin abinci. Zahra wacce take ta kwasar dariya ta ce yaya kana nufin kana kallon shi yana ɓarna amma baka yi komai ba? Girgiza kai ya ce gaskiya Musti baya laifi a wajena. Kuma fa na yi ƙoƙarin taimakon shi a wajen labarin lokacin da momi ta shigo ta tarar da ɓarnar da ya yi. Ya ɗaga hannuwa sama ya ce ya Allah ka yafe mana. Zahra wacce take dariya ta ce gaskiya na yadda bibi baya jin magana. Na tabbata sai da nas ɗin ta kwanta jinya. Muhammad yana dariya ce baiwar Allah ai dole. Haka dai suka ci gaba da hira har ya gama dafa mata abincin wanda ya yi sabin ɗinta a nan kicin ɗin. Limshe idanuwa ta ce wayyo Allah ya wai a ina ka koyi dafa abinci ne? Yana murmushi ya ce momi na ta koya min, wasu kuma na koya da kaina. Girgiza kai ta yi tana murmushi ta ce to yanzu me sunan wannan da kai? Abin da ya kula a kan Zahra shi ne ta cika tambaya kamar wata 'yar sanda. Yana murmushi ya ce ni ma ban sani ba, kawai dai gashi nan dai. Fashewa ta da dariya ta ce gaskiya kana da abin dariya.
Yayin da ya murmushi a ran shi ya ce, "Ina son ki sosai, Zahra." Bayan ta gama ci kuwa haka ta dinga yi mishi santi yayin da ta ga ya tattara kayan zai wanke. Miƙewa ta tare da faɗin, "Haba yaya, ka bari mana su Bilki su zo su wanke. Me amfanin su a gidan nan?" Gani na ya janyo intercom, ta janyo intercom za ta kira musu masu aikin wanda suke kwatas ɗinsu. Da sauri ya dakatar da ita ya ce, "Bar su kawai, babu yawa, bari ni na yi." Ita dai Zahra halin shi yana bata mamaki sosai. Ita kan bata taɓa ganin mutum mai sauƙin kai marar damuwa irin shi ba. Sosai halin Muhammad yake burge ta. Ma'aikatan gidan shi suna hutawa mun kuwa baya da takura ko alama. Abin da ya kamata masu aikin su yi mishi ma idan ya ga dama shi yake yin kayan shi da kanshi. So ɗaya ne kuma ta riga ta ba Mustapha da babu shi a rayuwarta, to fa dole ne ta zama ta riƙe kayanta. A yau ya kama ranar Asabar, zaune suke a falonta da Fadila wadda take ta faman sa musu aiki. Sa masu aiki suna kawo mata abubuwan ci daban-daban. Zahra dai sai dariya take yi mata. Fadila wacce ranta ya fara ɓaci da dariyar Zahra ta ce, "Wallahi zai ki daina min dariya." Ta rare ta tare da faɗin, "Duk ba laifin yayanki ba ne, yana ci hankalin shi kwance ya bar ni da wahala." Fadila wacce take ɗauke da ciki wata 3 da 'yan kwanaki sosai take fama da laulayi, duk da kuwa da sauƙi, amma saboda raki irin nata da rashin son wahala za ka rantse abin babu sauƙi. Zahra ta ce, "Ki yi haƙuri matar yayana, Allah ya ƙaro sauƙi. Yanzu me kike so ki ci kuma?" Fadila ta rare ta ta ce, "Me kika mayar da ni, jaka ko me?" Sosai Zahra ta dinga dariya yayin da ta ji Fadila tana faɗi, "Ke ma dai ai na san yayin nawa ba haka nan ya bar ki ba, za ki yi bayani." Zuciyar Zahra ce ta buga da jin maganar Fadila, abin da ya shiga tsakaninsu a wannan daren ne yake dawowa a ƙwaƙwalwarta. A ranta ta ce, "Gaskiya na yi kuskure." Kuwa ta ce, "Babu wani bayanin da zan yi." Fadila wacce take cin afil ta ce, "To ƙawar ya Muha." Dariya kawai Zahra ta yi domin kuwa Fadila ta saba mata da wannan tsokanar. A nan kuwa suka fara labarin kuɗin da Muhammad ya tura ma Zahra na lefanta da lokacin da aka yi aurensu. Zahra ce ta ce, "Wallahi dai ɗan uwan nan naki ya iya wasa da kuɗi. Kawai kashe kuɗi yake kamar ba wahala ake nemo su ba. Ya za a yi ya turo min millions of naira wai in siyi kayan lefe kamar wata 'yar gwal?" Fadila wacce take dariya ta ce, "To mecece ke in ba 'yar gwal ba? Kawai kin haukata mana su." Zahra ta rare ta yayin da ta ci gaba da faɗin, "Ni kaina wallahi ina mamakin yadda suke kashe kuɗi, ko yaya halin daɗi ne suka ɗauko." Haka dai suka ci gaba da hira kala-kala. Bayan Fadila ta tafi ne Zahra tana zaune a falonta ta yi tagumi tana tunanin maganganunta. "Ke ma dai ai na san yayan nawa ba haka nan ya bar ki ba, za ki yi bayani," shine abin da take ta tunanowa. Jine ta ce ai shine na ƙarshe. "Last time ne fa na ga period ɗina tun kafin zo gidan nan ba, hakan ba normal ba ne." Daga nan kuma ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Da sauri ta miƙe ta shiga ɗakinta. Dressing room ta wuce, sannan ta tsaya gaban dogon dressing mirror ta zuge zip ɗin doguwar rigar da ke jikinta. Kusan mintuna 5 tana kallon jikinta yadda ya ɗan canja, amma kuma ba sosai ba, banda ya ƙibar da ta yi babu wani abu da ya canja. Shiru tai tana tunanin duka alamun masu ciki ba ta jin ko ɗaya. Kawai dai period ɗinta ne ta missing, wanda kuwa a tunanin ta ƙila har da ɗan canjin yanayi ko kuma me. Ajiyar zuciya ta saki yayin da ta ce hakan ba zai faru ba, ta ɗan bugi kanta da hannunta. Sannan ta ce, "Ki kwantar da hankalinki Zi, hakan ba zai faru ba."
Zaune yake a ofis ɗin shi da yake nan cikin gidan yayin da yake aiki a laptop ɗin shi. Zaira ce ta shigo riƙe da wani cup na smoothie a hannunta. Ɗago kai yayi yana kallon ta yayi murmushi sannan ya mayar da idanun shi kan laptop ɗin. Ba tare da ya ce komai ba ƙarasowa ta yi wurin shi ta zauna bisa tebul a gefen laptop ɗin. Tana kallon shi ta ce, "Yaya, ba za ka je ka kwanta ba? Lokaci ya ƙure fa." Resting ya yi a kujera da yake yayin da ya sa mata idanuwa ya ce, "Na kusa gamawa, amma kuma yanzu da kika shigo na san ba lallai ba ne in gama." Cike da mamaki ta ce, "Saboda me?" Karfar kwaf ɗin ya yi daga hannunta ya ce, "Kina ɗauke min hankali." Ya kai kwaf ɗin bakin shi ne ya ga ta ɗan ɓata rai sannan ta sauka. Ko kafin ta ɗaga ƙafar ta kuwa ya saurin riƙe hannunta sannan ya ajiye kwaf ɗin ya janyo ta ya zaunar da ita kan cinyar shi. Nan da nan kuwa hankalinta ya tashi yayin da duk ta bi ta ruɗe. Murmushi ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, ba abin da zan miki." Ajiyar zuciya ta saki yayin da ta gyara zamanta a kan cinyar nashi. Sannan ta ce, "To gaya min, mene maka da na zama distraction?" Dakile tambayar ta yi mishi, a daƙile ta yi mishi tambayar yayin da ya ce, "Kawai dai yanayin ƙasar nan ne. Abin ba daɗi." Cikin rashin fahimta ya ce, "Ban gane ba." Gani na ya buɗe wani page a laptop ɗin shi sannan ya nuna mata ya ce, "Kin ga, ina so mu ɗan canja waje ne. Ina so mu ziyarci ƙasashe guda uku, Dubai, France da kuma Ingila." Da sauri ta ce, "Banda Dubai, ba zan je ba." Cike da mamaki ya ce, "Saboda me?" Shiru ta yayin da ta kasa magana, girgiza kai ya ce, "Wato yana tuno miki da wani abu ko? Kar ki damu, zan yi cancel. Ki gaya min wace ƙasar." Murmushi ta ce, "France da Ingila ma yayi." Ya ce, "Ƙwarai?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "To shikenan. Ki fara shiri, nan da kwana 3 za mu tafi." Cike da mamaki ta ce, "Da wuri haka?" Ya ce, "Eh." Ya ɗan bata rai ya ce, "Yanzu daga ni kaki ɗaga ni dai yanzu kaki karya ni, kin yi nauyi." Zaro idanuwa ta cike da mamaki sannan ta mari kafaɗar shi. Wanda har sai da ya ce, "Wayyo, hannunki akwai zafi." Tana dariya ta tashi ta ce, "Ka kula nan gaba." Cikin ladabi ya ce, "Sorry ma," yayin da take dariya. Ita kan Zahra a yau haka sosai take shiri da Muhammad. Ta kula cewar gaba ɗaya yana da abin dariya wanda kuwa akan dole ta sake da shi. Ta ɗauke shi a matsayin babban yayanta wanda kuwa take bala'in ji da shi, kusan komai shi yake yi mata. Gaba ɗaya baya barin ta yin komai, duk wata hidimar Zahra ita ce a kan gaba. Shi ne a kan gaba. A lokuta da dama tana jin shi yana hira a waya da Mustapha. Amma ko sau ɗaya bata taɓa neman yin magana da shi ba, duk da kuwa tana bala'in missing ɗin shi. Muhammad ma ya kula duk lokacin da ya yi waya da shi gaba ɗaya inda tana gun takan zubar da hawaye, don haka ne ma ya daina. Ai kuwa ko da su Momi suka ji labarin tafiyar da za su yi sun ji daɗi sosai. A yanzu hankalinsu ya kwanta ganin yaran nasu duk suna cikin kwanciyar hankali. Mustapha wanda suke yawan yin waya da shi ma sun sa ran hakan a tare da shi. Tambaya a nan shi ne, anya kuwa da gasken yana cikin kwanciyar hankali? Fadila kuwa tsiya ta dinga yi ma ƙawar tata akan suna so su je honeymoon, suna wani pretending cewa za su je shan iska. Ita dai Zahra sanin cewa babu komai tsakaninta da Muhammad ne ya sa ma bata damu ba. So uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaban insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.